Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Aisha Mustapha. Ɗalibai na gida, idan ba ku manta ba, a saduwarmu na ƙarshe mun kwana ne a shafi na 13, kuma darasi na 5, wanda ke taken at-talamizu wa tilmizatu, wato tattaunawa tsakanin ɗalibai maza da ɗalibai mata, wanda insha Allahu za mu ɗaura daga shafi na 14, kuma darasi na 6, wanda ke taken muhadasatun, wato tattaunawa. Gashi kamar haka. Ad-darasu sadisu, darasi na 6, muhadasatun, tattaunawa. Ƙala Lawal liwalidihi, Lawal ya ce ma baban shi, ana sallaitu subha, ni na yi sallan asuba. Wa Larai ma sallait as-subha, ita kuma Larai ba ta yi sallan asuba ba. Hiya lam nusalli subha, ita ba ta yi sallan asuba ba. Qalat Larai, sai Larai ta ce, ana wa Fadimatu sallaina subha fi hujratina, ni da Fadimatu mun yi sallan asuba a ɗakinmu. Nahnu nusalli as-subha, mu mun yi sallan asuba, wa zuhra da azahar, wal asra da la'asar, wal maghriba da magriba, wal isha'a da isha, kulla yaumin fi hujratina, muna yi kullum a cikin ɗakinmu. At-tilmizatu zahabna ila suqi ba'da an sallaina. Ɗalibai mata sun tafi kasuwa bayan sun yi sallah. At-talamizu la'ibu bil kurati. Ɗalibai maza sun yi wasa da ƙwallo. Hum yal'abuna bil kurati. Su suna wasa da ƙwallo. To da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan sati. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗaura daga darasi na 7, wanda shi ma tattaunawa ne. Bisalam.